Assalamu alaikum wa rahmatullahi yan uwa, da fatan kowa ya wuni lafiya, ya gida, ya al'amura, ya aiki. To Allah ya shige mana gaba, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu. A Hausawan mu, musulman mu da kiristocin mu da yan gargajiyan mu da suke a wannan ƙasa da duniya baki ɗaya, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu. Wannan mutane Fulani da suke mana ta'addanci ta hanyar damar da Allah ya ba su muka zaɓe su a matsayin shugabanninmu suke cin amanar mu, to Allah ya tona musu asiri, Allah ya karya su, Allah ya ƙasƙanta su, Allah ya wulaƙanta su. Allah kada ka ba su taimako a dukkan wani yunƙuri da za su na cin mutuncin Bahaushe. Wato akwai wani abu da yake faruwa recently a Kano State, a wata local government da ake kira Tsanyawa Local Government. A wannan local government ɗin akwai wani dagaci da ake kira Ahmad Suleiman, wanda yake dagaci ne na wani gari da ake kira Tatsan, wato Tatsan Ward, dagaci ɗinsu ne shi wannan mutum wanda yake cewa Bafulatani ne. A yanzu haka maganan da ake, ya sa wa Hausawan wannan yankuna haraji. Maganan nan da nake muku presently, ya sa wa Hausawan wannan yankuna haraji akan cewa idan mutum zai sare bishiya sai ya biya, idan mutum zai yi gini sai ya biya shi, idan mutum duk wasu abubuwa da kuka sani, wasu al'amura wanda suka shafa rayuwa ta ɗan adam ta yau da kullum, wannan mutum ya fito musu ko ya bujuro musu da cewa sai sun biya shi kuɗi kafin su yi wannan abu. Wanda yake wannan kuɗi da yake cewa a biya ba abu ba ne wanda yake cewa daga gwamnatance, abu ne wanda zai tafi a ƙarƙashin kujerarsa ko ƙarƙashin jagorancin da yake domin ya sama wanda zai riƙa ci da nama, wato na ƙashin miya. Wannan matsala da ta taso, a Hausawanmu na wannan yanki sun yi mishi bore, inda suka fito suka nuna cewa su ba su yarda da wannan al'amari ba, ba kuma wanda ya isa ya tirsasa su su yi wannan abu, ba za su yi ba, ba za su biya ba, saboda haka kafin ya zo ba haka suke ba, kuma shi ba zai zo musu da wannan tsari wanda yake cewa na zalunci, ƙararren zalunci ba ne. To yanzu haka dai wanda yake cewa wanda ya san Tsanyawa Local Government, ko in ce Kano in particular, Kano generally, kun san cewa Fulani ne suke jagorantar ta, tun daga kan gwamna har zuwa SSG har zuwa ciyamomi na local government. Hatta ciyaman na wannan local government da muke magana, wannan Tsanyawa din, mutum ne Bafulatani ne. Kansilan su Bafulatani ne, haka wannan dagaci Bafulatani ne, hakimin ma dai ba sai an faɗa ba, kowa ya riga ya sani Fulani ne. So wannan hukumomi na Kano State, ko in ce na local government, sun yi yunkurin za su yi amfani da ƙarfin soji da ƙarfin 'yan sanda domin tirsasa waɗannan bayan Allah, waɗannan Hausa wanda suke cewa indigenous, garinsu ne, ƙasarsu ce, wuri ne wanda kakannin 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 su suka sara, amma ana amfani da wannan dama ta shugabanci ana so a ci musu mutunci. So muna kira ga 'yan uwanmu, dan Allah, dan girman Allah, musulmanmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu, mu ringa mu posting a social media, mu fito mu magana gaba gadi akan wannan issue, akan wannan matsala. Wannan mutane ya kamata mu rinka fito musu ta kowane ɓangare, saboda zaluncin da suke yana yin yawa, kuma gaskiya dole ne mu rinka takawa wannan tafiyar tasu birki. Wannan abubuwa da suke mana yayi yawa, su kashe mu, su kore mu daga garuruwan mu, yanzu kuma a ce su fara fito mana ko bullo mana da wasu hanya na ƙaƙaba mana haraji wanda aka yi tun lokacin Sardauna aka samu aka tafiyar da wannan abu, Allah ya kawo mana da shi. So bai kamata a ce yanzu mu ƙyale su kuma zuba musu ido su dawo mana da suna cin mutuncin mu, suna cin mutuncin yan uwanmu da iyalanmu ba. Wannan abu abu ne wanda ba zai yiwu ba. So ina kira ga dukkanin Hausawa wanda suke a social media, ba wai Kano State gaba ɗaya ba, da Allah mutane su yi posting, su fito su yi magana akan irin wannan abu. Kowa wanda yake da wani page ya posting akan wannan issue. Kano State ne, Tsanyawa Local Government, a hakimin Tatsan Ahmad Suleiman sunan shi. Wannan mutum Bafulatani ne, azzalimi ne. Allah ya tona mai asiri, Allah ya karya shi da shi da duk masu goyon bayan su. Allah ya wulaƙanta su, Allah ya kaskanta su, Allah ya kawo mana lokacin da za mu haɗa kanmu gaba ɗaya mu kore su daga ƙasar mu, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagode, Allah ya taimake mu, Allah ya shige mana gaba a dukkanin al'amuran mu. Allah ya ɗora mu akan waɗannan makiya namu, Allah ya tozarta su, Allah ya wulaƙanta su, Allah ya wargaza aniyarsu akan mu. Nagode.